Ita kullun sutura tana ɓoye aibin ɗan adam, ta samar masa da nutsuwa. Duk mutum ma abocin hankali ba zai iya fitowa ya yi yawo a cikin tsiraici ba. Inda zai sanya suturan da ta daddare ta kece, to idan yana tafiya, yana tafiya ne cikin tsarguwa da damuwa. To sai Allah ya kawo muku dare don ta zame muku sutura. A cikin dare ne za ku samu damar yin bacci domin ku tafiyar da gajiyar da kuka ɗiba a cikin yini. Daren nan Allah ya kawo muku ita domin ku samu lokacin ganawa da Ubangijinku. An fahimta ko? Domin cikin dare, inna nashi'atal laili ne hiya ashaddu wada'an ko wa aqwamu qila. Wani lokaci ne da ake samun cikakken nutsuwa da samun kwanciyar hankali da yanayi daidaitacce da bawa zai koma zuwa ga Ubangijinsa, ya shagwabe, ya ragwargwaje a gaban Allah, ya roƙi abin da yake so, Allah ya amsa masa. Lokaci ne da Allah ya fi karɓan buƙatun bayi. Kaga wannan nutsuwa ne da Allah ya sanya wa mutane. Wataƙila a cikin yini baka da minti 15 da zaka ware domin ka ambaci Ubangiji. To sai Allah ya sanya maku dare litaskunu, domin ku samu nutsuwa a ciki. Ku samu nutsuwa wajen biyayya ga Ubangijinku, ku samu nutsuwa na kusanci da iyalinku, ku samu nutsuwa na ganawa da 'ya'yanku, ku samu nutsuwa na magance matsalolin da ba ku samu damar magance su ba a cikin yini. An fahimta ku? Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muku wannan dare da wannan nau'in duhu domin ku samu nutsuwa ne. Duk irin gajiyan da ka ɗiba a cikin yini, da zaran dare ya yi, in ka kwanta bacci, da safe in ka tashi ka ji ka watsar da shi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila ko? Yana daga cikin rahamar Allah, tausayin da Allah yi ga halittansa, sai ya sanya masu dare litaskunu fihi, domin su samu nutsuwa a ciki, walitaftagu min fadlihi. Allah ya ce ku tashi ku nemi arziki a gurina. Duk wanda yake son ya samu kusanci da Ubangiji, yanayi kyakkyawa, to ya riƙa ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin shi da Allah a cikin dare. Duk wanda yake so ya shiga aljanna, ana ce masa lale maraba, sannu da zuwa, to ya kula da bautan Ubangiji a cikin dare. An fahimta ku? To wannan kaga tausayi ne da jin ƙai da Allah da ya kawo mana wannan daren. Ga ta nan tana aiki kan tsarin da Allah ya aje ta.